Amma da sauran kallo rana da Mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. لا إله إلا الله، الحمد لله. لا إله إلا الله، سبحان الله. لا إله إلا الله، أستغفر الله. لا إله إلا الله، بديع السماوات والأرض. لا إله إلا الله، رب السماوات والأرض. لا إله إلا الله، رب العرش العظيم. لا إله إلا الله، رب العرش الكريم. لا إله إلا الله، عالم الغيب والشهادة، العزيز الحكيم، حنان المنان، البديع السماوات والأرض، سميع الدعاء، مسبب الأسباب، عزيز العليم، عزيز الحكيم، عزيز البصير، عزيز الحكم، عزيز العدل، الغني ذو الرحمة، ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Amin wa alaikum assalam.
Bayan wannan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina ma dukkan 'yan uwa Musulmi da Kirista da suka halarci wannan taro, ina maku maraba, marhabin, lale, sani da zuwa. Ina godiya matuƙa da Salinga TV suka aika mana saƙon gayyata na wannan taro nasu na shekara-shekara. Ko lokacin da shugaban Salinga TV ya zo wurina da wannan buƙata, ban yi wata-wata ba na ansa masa, kuma wannan saɓanin ɗabi'a ta ce. Dalilin ansa masa shine na san shi yana wannan wayar wa mutane da ilmantar da mutane fiye da shekara 20 da ya wuce. Wanda bai sani ba, mun yi aiki gidan talabijin ɗaya tare da Salisu. Wanda bai sani ba ya kamata ya sani, saboda gaban da wani dalili ne ya zo da buƙata in ki yadda da bukatan nan. Ina godiya bisa ga wannan gayyata da aka mani. Na biyu, sai aka ce mani maudu'ina shine in yi magana akan ya ake gina al'umma. To sai na ga ya kamata in ma abin reshi, ni kuma sai na ƙara ya kuma ake rusa al'umma. Don in dai ana gina al'umma, to ana kuma rusa ta. Kuma ina son in jawo hankalin mutane a wurin nan. Akwai wanda in ya shaƙi rock zai atishawa. Akwai wanda in ya ci yaji a cikin abinci zai samu ciwon ciki. Akwai wanda in ruwan sama ya buge shi zai yi zazzaɓi. Akwai wanda in ya yi doguwar tahiya ƙugun shi zai ciwo. Akwai kuma wanda in ya ji gaskiya sai ran shi ya ɓaci. Idan a cikin ɗakin taron nan akwai wanda in ya ji gaskiya an faɗa ran shi zai ɓaci ko hankali zai tashi, na ba da minti 1 don Allah mutum ya fita. In dai ka san kana da allergy to gaskiya, to da Allah ba wani damuwa, minti 1 mai allergy to gaskiya da Allah ya fita. Dan gaskiya za a faɗa. In ba ka san gaskiya ka fita. Muna nan cikin minti 1 na damar da aka bayar. Wanda bai san ji gaskiya da Allah ya fita. To ga alama kowa ya shirya, sai a yi ɗamara.
Wasa somin girki.
An ce mani ni ba ƙauye ne, kuma gaskiya ne. Asali na, tushe na gaba ɗaya ni ba ƙauye ne. Kamar yadda kowa yake ba ƙauye a wurin da ni ma ba ƙauye ne.
Asali na, duk wanda ke Katsina ya san Kuka Gisa, ya san 'Yan Daɗe Babba, ya san 'Yan Daɗe Ƙarama, ya san Shinkafi, ya san Gyarta Aure, ya san Kaita, ya san Narai. Duk ƙauyuka ne kuma duk tushe na ne wannan wuraren. Saboda ka ina godiya da aka tunatar da ni cewa ni ba ƙauye ne. Na uku, idan aka ce yaya ake ginin al'umma, da Allah a saurara. Idan aka ce yaya ake ginin al'umma, to ya kamata mutum ya tambaya wace al'ummar: al'ummar gidanmu, al'ummar layinmu, al'ummar anguwanmu, al'ummar ƙauyenmu, al'ummar garinmu, al'ummar yankinmu, al'ummar ƙasanmu, al'ummar Najeriya, al'ummar Afirka, al'ummar Asia, al'ummar Europe, ga sunan daban-daban daban. In muka ce shi za mu ɗauka, haka za mu yi ta bige-bige. Saboda ka ina ganin tun da taron nan a Najeriya ake yin shi, kuma 'yan Najeriya ne a cikin Najeriya, duk da kasance akwai masu kallon wani ba 'yan Najeriya ba, to ina son in yi mu wannan tukar in yi mata baki. In ina magana nan, zan yi magana akan ya ake gina al'umman Najeriya kuma ya ake rusa al'umman Najeriya. Wannan shi zai kawo mana sauƙi mu samu alƙibla. Saboda idan baka taƙaita zuwa Najeriya ba, ga matsalolin da za ka samu. In ka ce ya ake gina al'ummar duniya gaba ɗaya, tunanin wani shugaba a wani ɓangare na duniya na gina al'umma ya sha bamban daga tunanin wani shugaba na gina al'umma da gina ƙasa a wani yanki na duniya. Misali, za a samu ƙasar da shugaban ƙasarsu tunanin shi na gina al'umma shi ne tabbata cewa ya ba kowa 'yancin yi abin da ya ga dama, ya ba 'yan luwaɗi dama su fito a zindir su yawo a cikin gari. Shi yana gani shi ne daga cikin gina al'umma salansa. Ya ba 'yan maɗigo dama su fito murarin su ce mu 'yan maɗigo ne. Zai iya cewa zan rage kuɗin giya idan lokacin wani taro ya zo, zan ba da damar sai da naman mutum. Yanzu ga an fara ba da lasin na sai da naman mutum. Yanzu haka akwai restaurant inda aka ba da dama a sai da naman mutum. Shugaban ƙasa da ya ba da nan dama yana gani shi ne salon shi na gina mutane, shi ne salon na gina ƙasa. Akwai wanda zai ce ya yadda kowa ya mallaki bindiga kamar da ake wasu ƙasashe a matsayin salo na gina mutane, na gina ƙasa. In muka shiga cikin irin wannan dargar, ba za mu fito ba. Mu dawo inda muka san junanmu, muka san tarihinmu, muka san al'adunmu, muka san asalinmu, muka san komi game da mu, muga to ya za a gina mu, a gina mana ƙasa. Dalili, shi ɗan adam Allah ya karrama sa. Ba sai na kawo ayoyi ba, ga sunan bila adadin na Allah da kanshi ya ce da ya halitta ɗan adam kuma ya karrama sa. Bari mu ba da misali guda ina irin karamcin da Allah ya ma ɗan adam, irin karramawa da Allah ya ma ɗan adam. Mu ɗauki dabba kowace iri. Idan ka ɗauki sanuwa, ka je ka ga take cin abinci in tana kiwo, baki take sawa a ƙasa ta ci ciyawa, ta ci ƙwari, ta ci sabon kashi, ta ci tsohon kashi, ba abin da ba ta ci. Haka take kiwo ba. Amma kalli ɗan adam, in zai ci shinkafa, ya sawo shinkafan nan, ya jiƙa ta, ya baka ce ya jiƙa, ya canya, ya gyara ta, ya tsinta duk wani abin da baya so a ciki na tsakuwa da sauransu, ya ɗora akan tukunya, ya zuba ruwa, ya tafasa, Ya sa shinkafa ta dahu, duk bai ishe shi ba, sai ya koma can gefe, tattasai, attarugu, albasa, magi, ci gaba da ƙirga, sai ya yi miya, duk bai ishe shi ba, sai ya samu wuri ya zanna, sai ya sa cokali ya ci a natse. Ka kwatanta wannan salon kiwo da cin abinci na mutum da salon kiwo da cin abinci na sanuwa, sai ka tabbatar cewa lalle Allah ya karrama ɗan adam. Ɗan adam na da daraja, na da karamci. Saboda haka duk wanda ya naɗi gari, duk wanda ya yi niyya, ya yunƙura, ya maida cin mutuncin mutum ko wulaƙanta mutum ko ƙasƙantar da mutum wanda Allah ya ɗaukaka ya karrama, in dai shi ne ɗabi'arka, wallahi ka shirya ƙasƙanci, ka shirya wulaƙanta, ka shirya muzanta a rayuwarka ta duniya da kuma rayuwarka ta lahira. Ɗan adam matsayi gare shi, daraja gare sa. Duk wanda ya ma ɗan adam salon sanadiyar shiga ƙunci, talauci ko yunwa ko fatara da gangan, duk wanda ya ba da dama ɗan adam ya tsorata, ya firgita, hankalin shi ya tashi, dukiyarsa ta salwanta, ran shi ya salwanta, wallahi wannan shugaban in zai kwana 1000, shekara 1000, shekara miliyan 1000 a coci ko a masallaci, in zai ƙara duk rayuwarsa a masallaci yana sallah yana azumi, in duk rayuwarsa ta ƙare a cikin coci, in zai kwashe duk dukiyarsa ya ba da ta a matsayin hadaya, a matsayin sadaka, wallahi ƙarya yake yi. Idan an haɗu da Allah, haɗuwa ba za ta yi kyau ba. Wallahi ba za ta yi kyau ba. Kuma kowane ɗan adam ko ina yake a cikin duniya yana da bukatu. Bukatar kowane ɗan adam na farko shine yana son a kare mashi ransa. Me yasa? Saboda ya san ran nan in ya rabu da shi ba inda za a je a so shi. Ba ka mota ba ce ba, ko riga ka shanya a ɗauke. In kana da kuɗi ka saya, in baka da ita wani ya baka. In mota ce kai haɗari, ko a gyara ko kuma ka je ka sai wata. In gida ne ka rasa, za ka iya mallaka wani, amma wannan ran da ka rasa shi, magana ta lalace. Shi yasa kowane ɗan adam a duniya, hatta mahaukaci, idan kuka ga mahaukaci da za ka buga wani abu na ƙara, in mahaukaci ya ji, da shi da mai hankali dukkan su ruga za su yi. Mahaukaci wallahi yana son ransa, kowa yana son ransa. Na daga cikin buƙatar ɗan adam ta farko shine a kare masa ransa, a kare masa rayuwarsa. Yana son kuma a bashi yanayi na natsuwa, bai son tsoro. Babu wani ɗan adam a duniya mai son tsoro ko abin tsoro ko abin tada hankali, babu shi. Ɗan adam na son security, yana son a kare mai rayuwarsa, kuma yana son a kare mashi mutuncinsa, a kare mai jinsinsa, a kare masa dukiyarsa, a kare mashi 'yancin shi, a bashi 'yancin shi na magana, na sharhi, na yadda ko ƙin amincewa. Kowane ɗan adam a duniya yana da wannan bukatun. In kuwa akwai ne bai da wannan buƙata a cikin ɗakin taron, da Allah a gaya mani.
Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
Sai mu dawo akan dai maudu'inmu, ya ake gina al'umma, da kuma ƙarin da nai, ya ake rusa al'umma. Dubban shekaru da suka wuce, dubban shekaru kafin zuwan Christianity, kafin zuwan Musulunci, akwai daula ta Girkawa wadda suka zo da salo irin na ya ake gina ƙasa. Ai ba a gina ƙasa haka nan sai da mutane. Bi ma'ana, ya ake gina ƙasa, ya ake gina al'umma ƙasa. Sai suka ce duk inda ka je a duniya, kuma har yau haka kashin yake, duk inda ka je a duniya mutane kala uku ne, babu na huɗu. Suka ce kishi na farko sunansu wawaye, fools. Sai kuma suka fassara wane ne wawa, wane ne fool. Sai suka ce wawa shine wanda tunaninsa kullum ya tsaya game da kansa kawai.
Kullum tunaninsa, yaya za a yi rayuwar ta inganta, yaya za a yi ya ci abinci, yaya za a yi ya kare rayuwarsa, yaya za komi game da shi. Shi tunaninsa fa, in zai samu abinci ya ci ya kwanta, to kowa ya mutu da yunwa, shine wawa. In yana da rigar sawa mai kyau, kowa ya tafi cikin ragga, shine wawa. In yana da lafiya, kowa ya kare a asibiti bai lafiya, shine wawa. In ba shi ya haɗari ba, kowa ya haɗari. Idan jifa ba ta faɗa kansa ba, ta faɗa kan kowa, shine wawa. Suka ce to daga cikin kowane gari, kowace ƙasa, kowane jinsi, kowane gida, kowace anguwa, kowace ƙaramar hukuma, kowace jiha, akwai mutane sun yi daidai da wawaye. Na biyu suka ce akwai masu ƙabilanci. Su tunaninsu duk abin da bai shafi ƙabilarsu ba, inna ta gaida ashi. Inda za a yi gagarumin ambaliyar ruwa, in dai bai shi jinsinsu ba, bai ma son ya ji labarin. Inda za a zo yunwa ta adabi mutane, in dai jinsinsu ba sa yunwa, to kowa ma ya mutu da yunwa. Inda za a samu labarin annoba amai da zawo, tambaya farko shine, akwai 'yan yaranmu, akwai 'yan garinmu? Babu, ce to shikenan, a ci gaba. Wa'annan su ne ake ce ma ƙabilu, wa'anda su komi nasu ya tsaya akan ƙabilarsu. Kowa can go to blazes, kowa can go to hell. Wannan su ne ake cewa wasu ƙabilanci. Sai suka ce kashi uku na mutane su ne 'yan ƙasa, citizens. Sai suka fasara ɗan ƙasa, suka ce ɗan ƙasa shi ne wanda kullum tunaninsa yaya za a iya taimaka ma wani, yaya za a iya taimaka ma wanci, yaya za a iya taimaka ma su wani. Shi kullum tunaninsa shi ne yaya rayuwar wane da wance za ta inganta ta sanadiyata. Shi ɗan ƙasa shi ne wanda zai ji an samu annoba a wata ƙasa ta duniya, ba ta shafe shi, amma abin ne mai zafi ya tada mashi hankali. Ɗan ƙasa shi ne wanda yana cikin ƙasarsu, wani abu ya samu wani yankin ƙasarsu wanda ba daga yankin yake ba, ya ji abun nan kamar shi ya shafa, kamar iyayen shi ya shafa, kamar ƴaƴayen shi, kamar matayen shi, kamar ƴan uwan shi, kamar abinnan shi, kamar surukan shi, kamar makwabcin shi shafa. Ɗan ƙasa shine kullum yake tunanin wace gudunmuwa zan ba da don in gina ƙasa, don in cire mutane raɗaɗi da karkashi na yunwa da talauci da fatara da kuncin rayuwa. Ɗan ƙasa shi ne da kullum ƙoƙarinsa ya kare dukiyar wane, ya kare mutuncin wane, ya kare 'yancin wane. Kullum ɗan ƙasa na gari, citizen, shine wanda kullum tunaninsa shine idan da wane zai samu matsala, da wance da wance ya za su samu mafita. Shi da ɗan ƙasa. Sai suka ce to wa'annan su ne rarraban mutane ko ina a duniya. Akwai fools, wawaye, akwai tribalist, masu ƙabilanci, sannan akwai citizens, 'yan ƙasa na gari, ingarman doki. Sai suka ce to bai yiwa duk irin ƙwarewarka a shugabanci, duk irin saninka na shugabanci, duk irin hazaƙarka da zimmarka a wajen shugabanci, duk irin sanka da shugabanci, wallahi ba ka gina ƙasa a lokacin da ƙasarka mafi akasarinsu wawaye ne da masu ƙabilanci. Ƙarancinsu kuma su ne 'yan ƙasa, su ne citizen. Ba a gina ƙasa har abada inda wawaye suka fi yawa, masu ƙabilanci suka fi yawa, sannan mafi ƙarancinsu su ne 'yan ƙasa na gari. Har abada ba a gina mutane, ba a gina ƙasa. Amma wane ne ke sanya wawaye su yawa? Shugaba. Wane ne ke sa masu ƙabilanci su yawa? Shugaba. Wane ne zai iya gina 'yan ƙasa na gari? Shugaba.
Kuma za mu gani rawar da shugaba zai iya takawa ya gina 'yan ƙasa na gari. Daga inda ka gina 'yan ƙasa na gari masu kishin ƙasa, masu kishin mutane, masu kishin dabbobi, masu kishin ƙwari, masu kishin tsuntsaye, ai ka gama iyakar ka je kai ta bacci a matsayinka na shugaba. Amma labudda idan ɗabi'unka da kalamanka da ayyukanka suna gina kana suna tilasta mutane su koma masu ƙabilanci, su koma wawaye, ba ka ba nasara a mulkinka, ba ka ba kwanciyar hankali a mulkinka, wallahi ba ka ba nasara a mulkinka har abada. Kuma a je lahira ka biya da tsada, don ba adashen da ke da tsadan biya irin adashen da za ka biya da ayyukanka. Ba makoma mummuna irin duk ka gama sallah, ka gama azumi, ka gama zakka, ka gama ziyara, ka gama komi, a farka lahira a ce ka tafi wuta. Ba mummuna asara da ta wuce wannan. Zuwan ma musulunci sai ya ƙara fassara wannan abin rarraban. Sai aka ce a musulunci akwai muhajirun, akwai ansar, akwai kafirun, akwai mushrikun, akwai munafikun. Duk cikinsu za ka samu citizens, za ka samu fools, za ka samu 'yan ƙasa a cikinsu. Kai da ji an ce maka wannan ansar ne, ƙudurinsa ya miƙa taimako da tallafi, ya ba da mafaka, ya raba gidansa biyu, ya baiwa mai hijira rabi, ya saki daga cikin matansa mai hijira ya aura, ya raba dukiyarsa rabi, bai taba ganinsa ba, ya raba dukiyarsa rabi ya bashi, ya sa shi hanyar kasuwanci. Kai da ji ka san yayi kama da citizen ko? Yayi kama da citizen. Shi yasa aka samu wannan rarraba a hankali. A cikin rarrabuwa da musulunci na mutane sai yayi daidai da wancan rarrabuwar da aka yi ta Greeks. Ba ka gina al'umma sai ka fahimci su wallahi. Matuƙar ba ka fahimci al'umma ba, har abada ba za ka iya gina su ba, kuma ba za ka iya gina masu ƙasa ba. Inda za ka ɗauki ɗan siyasa mai neman matsayin siyasa, misali a ce yana nema a bashi wakilcin wata unguwa ko wani yanki na jiha, ka tambaye shi tsakanin shi da Allah ya gaya maka mutanen kirki 100 a wannan yankin, mutanen banza 100. Wallahi tallahi ba zai iya ba. Da sunansu na san mutumin kirki 100 misali a yankin Rigasa, ko a yankin Sabon Gari, ko a yankin Tudun Wada, kuma na san mutanen banza guda 100 a wannan unguwannin, ba zai iya ba. Idan da za ka tambaye shi ya gaya maka a ƙiyasi kamar mutane nawa ne ke fama da ƙuncin talauci da yunwa da fatara a wannan unguwar ko wannan yankin da yake so ya wakilta, wallahi bai sani ba. Inda za ka tambaye shi menene yawan marayun da ke akwai a inda yake so ya wakilta, wallahi bai san su ba. Inda za ka tambaye shi inda kake so ka wakilta, maganar da ake yi yanzu, marasa lafiya waɗanda suna kwance a gida ba magani, ba dalilin magani, ba su iya zuwa asibiti, su nawa ne, bai san su ba. Amma saboda ƙarfin hali irin na ɗan adam ya ɗora maka shi wannan bala'in, ya ce ya ji ya gani, shine wakilinsu, ya ɗora a wuya. Shi yasa da an hau sai zagi, sai tsinuwa, sai Allah wadare, sai Allah ya isa. Kusan akasarin shi ke faruwa tsakanin mutane da shugabanninsu, saboda ni shugaban bai fahimce su ba. Inda ya fahimce su, wallahi in ya ga girman matsalolinsu, wallahi cewa za ya fasa, baya so. Duk shugaban da zai iya sanin matsalolin da ke gaba, wallahi in yana da hankali, in dai ba wawa bane ba, wallahi ba zai ce yana son shugabanci ba. Dai shugabanci bala'i ne.
Amma sai ga a kashe kuɗi, a ranci kuɗi, a saci kuɗi, a cuta, a tara kuɗi, a yi rigging, a yi komi don a je ga wani shugabanci. In kuma an cimma gaci, an samu nasara, ya zama bala'i. Ba a san bukatun mutane ba. Ba a gina al'umma, ba a gina ƙasar da ba a san al'umma ba, ba a san ƙasar ba. Idan ka ɗauki jiha, ka samu wani ya ce maka yana son ya yi gwamna, misali yana da ƙananan hukumomi guda 20, ka tambaye shi daga cikin ƙananan hukumomi akwai wanda bai taɓa zuwa ba. Kafin ya fara neman gwamnan nan bai taɓa zuwa ba, bai santa ba. Ya ganta ne kawai a tasawira, ya ganta ne a map, bai santa ba. In ka tambaye shi ya gaya maka sunayen hakimai, ya gaya ma na sarkin garin. Amma in ka ce ya gaya maka sunayen hakimai da dagatai na wannan ƙananan hukumomi guda 20, wallahi ba zai iya gaya maka ba. Kila ya gaya ma ɗaya ko biyu ko uku. In ka tambaye shi ya gaya maka ƙananan asibitocin shan magani waɗannan ƙananan hukumomi guda nawa ne, ba zai iya gaya maka ba. Amma shi ne ke hankoron wai dole sai ya yi shugabanci. Shi yasa in ya hau shugabancin a ta samun matsala. Na biyu, ba a gina al'umma da saba alkawari. Matuƙar shugaba zai ma mutane al'umma, zai ma al'umma alkawari a lokacin da yake neman ƙuri'a, kuma ya saba alkawarin nan, saɓawa ta da gangan, wallahi billahi har abada wa'annan mutanen bai iya gina su, ba sa son shi wallahi. In ma sun ce suna son shi a baka a gidan rediyo, a social media, suna yi ne don abin da za su samu daga wurinsa. Amma wallahi deep inside them ba sa son shi. Duk shugaban da ya saba alkawari, to in yana son a so shi, ya je ya ba da haƙuri, ya ce na saba alkawari ba da gangan ba, a yi haƙuri, a yi afuwa, a yi rangwame, a gafarta. Wanda shi ne mutane da yawa shugabanni ba su iya yi, girman kai ya hana su. Sai shugaba ya kuskure, sai a gyara masa, sai ya hau kujera, sai ya hau doki ingarma na shaiɗan, ya ci mutuncin mutane waɗanda suka gyara mashi, ya wulaƙanta su, ya tozarta su, ya firgita su, ya tsoratar da su. Bai son gyara. Duk shugaban da ba ya son gyara, duk shugaban da bai san lokacin da ya kuskure ba ya gyara, har abada ba zai gina al'umma ba, har abada ba zai gina ƙasa ba. In za ka tara mai sama da ƙasa da dala, wallahi billahi ba zai gina ƙasa kuma ba zai gina mutane ba, kuma baƙin jininsa ƙaruwa zai yi dare da rana, sahiya da maraice.